Alaikum da Allah, idan kai sabo ne a wannan channel namu, to ka daure ka danna mana subscribe. Yau zan yi mana bayani ne akan yadda za ka yi amfani da application ka haɗa poster ko ka haɗa logo a cikin wayarka ba tare da ka nemi kwamfuta ko ka sha wahalar kaiwa wani ya maka ba. Yadda za ka yi shine, ga fuskar application ɗin da za mu yi downloading. Zan sauke mana link ɗinsa a description. Idan ka shigo cikinsa direct zai nuna maka haka. Bayan ka yi allow ɗinsa, za ka taɓa wannan rubutun ba, sai ka je ka sama, ga wurin da aka sa alamar delete, sai ka taɓa shi. Idan ya ce maka OK, sai ka yi deleting ɗinsa. Abin da za ka yi a nan shine, kana so ka ƙirƙiri wani abu ne na poster ko kuma wannan background ɗin da aka sa bai maka ba, za ka iya canja shi. Sai ka zo ƙasa, duk wanda ya maka a nan wajen sai ka saka shi. Yanzu kamar wannan rubutun da wannan background ɗin ya zo mana tare da rubutu. Abin da za mu yi shine sai mu taɓa delete, gashi can a sama. Sai mu zo mu taɓa wannan ma, sai mu yi deleting ɗinsa, gashi kamar haka. Abin da za mu yi shine za mu taɓa wurin nan a ƙasa, ga wurin da na taɓa ya danna ya nuna kore, ya nuna mana wannan wajen, sai mu shiga. Muna so mu ɗauko wani hoto daga cikin gallery wayar mu. Abin da za mu yi shine sai mu shiga kamar haka, sai mu duba wani hoto. Misali, mu ɗauki logon MTN ɗin nan. Muna so logon nan ya je mana a gewaye kamar haka, sai mu taɓa wannan wurin circle ɗin, sai mu ce OK. Yanzu ga logon nan ya faɗo ciki. Abin da za mu yi shine muna so mu yi creating logo ne mai circle mai kyau. Abin da za ka yi a nan shine sai ka sake zuwa cikin image ɗin wayarka, sai ka canja kalarsa ta nan in kana so, in wannan bai maka ba. Yanda za ka yi shine, kana so ka haɗa wani logo ne, sai ka zo cikin shape ɗin wayarka. In ka zo wurin koren nan da na taɓa, gashi nan an sa shape, sai ka taɓa shape ɗin nan da muka taɓa, gashi nan ya zo mana da rubutu fari. To wannan rubutun da ya zo mana fari, muna so mu maida shi circle wannan rubutun, sai mu taɓa wurin shape ɗin nan. Wannan ɗin sai mu goge shi, sai mu zo cikin shape. Abin da za mu yi, sai mu shiga nan, sai mu taɓa alamar circle, gashi nan kamar haka. Shape ɗinmu gashi nan mun maida shi babba, sai mu ce OK. Sai mu koma wajen, mu sake zuwa wurin inda muka taɓa, sai mu taɓa gefe. In muka taɓa gefe zai saki wannan alamar kewayewar da ya yi, sai mu taɓa shape ɗin nan, sai mu sake ɗaukowa. To wannan abin da muka ɗauko circle gashi nan. To muna so ya canja kala, sai mu ja ƙasa kamar haka, sai mu taɓa kore ko ja ko blue. Abin da za mu yi, to yanzu sai mu kama wannan babban ɗigon na jikin circle ɗin nan, sai mu ja shi, da shi za mu buɗe shi ya ba mu daidai yadda muke so. Misali kamar haka, tunda logo za mu yi creating, yana buƙatar a sa suna a cikin shi. Sai mu bar shi kamar haka, mu daidaita shi ya ba da daidai kamar yadda ya bayar haka, sai mu taɓa OK. Idan muka taɓa OK, abin da za mu yi a nan shine yanzu muna so mu saka wani suna a cikin wannan logon namu, sai mu zo ga ƙasa inda aka sa A, na taɓa wurin, sai mu shiga text, sai mu shiga edit ɗin nan. Za mu goge rubutun da ya zo mana da shi new text ɗin nan. Za mu mai da rubutunmu capital letter, sai mu sa Akat Technology, sai mu ɗauko shi. Wannan rubutun da muka rubuta muna so mu canja mai kala. Abin da za mu yi shine sai mu ja gefe, mu ja nan wajen gefe, ga wajen colour nan, sai mu ja sama. Duk kalan da muke so zai hau. Yanzu mu ɗauki wannan kalan mu yi amfani da shi, mu sa OK. Sai muna so rubutun ya canja kala, sai mu shiga font ɗin nan, sai mu mai da rubutunmu kamar haka, mu ɗau wannan kalar mu yi amfani da shi. To muna so rubutun ya lanƙwasa yadda zai zauna a cikin logo. Abin da za ka yi shine, ga wurin da aka sa cube mai ABC ɗin nan, in ka taɓa shi, za ka ja shi gaba, to zai lanƙwasa maka shi. Kun gani? Sai mu dawo baya mu daidaita shi yadda zai zauna, misali kamar haka, sai mu ce OK. Muna so mu ƙara wani rubutu kuma, to sai mu zo wurin A ɗin, sai mu dawo baya, sai mu shiga edit shi ma. OK, wannan wanda muka saka ne. Sai mu dawo nan, ga sama can an sa new text, sai mu taɓa shi ma, sai mu goge, sai mu ce fasahar Android. Mu ɗauke shi kamar haka, tunda misali muke yi, ya zo da babban baƙi da ƙarami ma. Sai mu canja wannan rubutun namu kala, muka sai mu ja gefe ba, mu zo wurin kala kamar haka. Idan muka zo wurin kala ɗin nan, ta nan ne za mu lanƙwasa Shi yadda muke so. Idan bayan mun sa kala, mu ɗauki wannan kalan mu yi amfani da shi. To yanzu shi ma sai mu je wajen cube ɗin nan, wurin da na ce mana mai ABC ɗin nan, mu taɓa shi kamar haka, sai mu ja baya, shi kuma shi ne zai kalli sama. Sai mu ce OK. Yanzu tsakiyar logon mu muna so mu sa masa hoto, saboda ba za mu yi amfani da blanks waje ba wanda babu rubutu. Abin da za mu yi shine sai mu zo mu taɓa wannan wajen da muka fara taɓa na farko. Idan muka taɓa nan wajen, sai mu zo mu duba cikin galarin wayarmu. Mu duba image. Mu duba, za mu ɗauko hoto wanda za mu yi aiki da shi a wajen. Bai sauka ba, hoton namu bai sauka ba. Sai mu zo wurin shape ɗin nan kawai mu ɗauko shi direct daga cikin wayarmu. Mu ɗauki wannan hoton WhatsApp ɗin misali. Idan muka zo za mu maida shi circle, gashi nan ya zo ya hau, sai mu ɗauko shi sai mu saka shi. Muna so ya cike mana gurbin wurin nan gaba ɗaya kawai, abin da muke so yi kenan, sai mu daidaita shi kamar haka. Yanzu gashi nan logon mu ya hau. Haka za ka yi duk logon da kake so. Idan kana so wannan kalar ta baya a ce ita ma ta ɗan fito ta wannan ya kewaye ta ne haka misali, za ka iya daidaita ta kamar haka ita ma. Sai ka seta wannan ɗin ya hau santa yadda kake so. Misali. Sai ka daidaita haka. Shi ma wancan wanda muka ɗauko ɗin sai ka ɗaura shi a wajen da kamar haka. Sannan sai ka zo wurin alamar saving, gashi nan za ka ce save as image. Idan ka yi saving ɗinsa kamar image, za ka ce save to gallery. Yanzu haka ka yi saving ɗinsa, sai dai kawai ka shiga cikin galarin ka direct za ka gan shi ya sauke maka shi kamar haka. Yanzu gashi nan logon da muka yi, duk da ma na janye hoton WhatsApp ɗin ban saka ba. Da Allah idan kai sabo ne a wannan channel namu, to ka daure ka danna mana subscribe, mun gode.